Maraba da zuwa ikkilisiyarmu New Dawn Baptist Church, sashin Hausa, masujadan ba da shaidu. New Dawn Baptist Church tana da shirye-shirye masu kayatarwa kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah tsantsa, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsaswa, ‘yantaswa da kubutaswa. Jama'a, labarun suna zuwa muku ne daga NDTV sashin Hausa. Ni ne naku Habila Luka. Da farko ga kanun labarunmu na yau. Ran Lahadi da ta gabata kan magana mafarkai da manufofinsu. Ran Lahadi da yamma zumunci angoyi ta kasance a harabar ikkilisiya. Laraba da ta wuce mun yi haɗaɗɗiyar sujada tsakiyar mako. In Allah ya kai mu ranar Lahadi 10 ga watan 9 2023, Choral Choir za ta gabatar da sujadar waƙe-waƙe. Ga labarunmu na yau dalla-dalla. Ranar Lahadi da ta gabata, mun ji kalmar Allah ta wurin bawarsa, babanmu Pastor Henson Ahmadiko, ya jagorce mu mai kai magana mafarkai da manufofinsu. An yi karatu a cikin littafin Yakubu Sura 4 aya 13 zuwa 15. Sai ya ƙarfafa cewa kada mu so kanmu fiye da Allah, sai mu ɗauki rayuwarmu da sauƙi, mu sa rayuwarmu a hannun Allah, domin rayuwarmu ba har abada ba. Cikin zumunci angoyi, an tattauna akan tafarkai yin murabus. Mun koyi akan hanyoyin shirin yin murabus ba tare da damuwa ba. Shirin na ruhaniya, shiri na lafiya, shiri na tattalin arziki. Matakai da za mu yi domin yin murabus a yau da yamma in Allah ya kai mu, za mu karasa da kan magana rayuwa yin murabus. Sai mu zo dukanmu da yamma ƙarfe 5 daidai. A ranar Laraba da ta gabata, mun yi haɗaɗɗiyar sujadar tsakiyar mako yayin da Allah ya yi amfani da bawarsa Pastor Emmanuel Olusegun ya ba mu abincin ruhaniya. An yi karatu cikin littafin Matta Sura 7 aya 7 zuwa 11, sai ya ayana cewa Allah ya ba mu gata, mu roƙe shi komai daga wurinsa zai ba mu. Idan mun roƙe shi da zuciya ɗaya za mu samu. Idan mun kira gare shi zai amsa mana. Kar a barka a baya, sai mu shirya don mu zo da wuri ranar Laraba mai zuwa in Allah ya kai mu. Ranar Lahadi 10 ga watan 9 2023, Choral Choir za ta gabatar da sujada waƙe-waƙe. Babban baƙonmu na ranar shine Pastor Isaac Choji, zai jagorce mu a kan take yanci. Karatu na samuwa cikin littafin Galatiyawa Sura 4 aya 7. Bari dukkanmu mu mara ta wurin addu'o'i da sauransu. Kada mu manta, kowace ranar Lahadi muna fara bincike littafi mai tsarki wato Sunday School da ƙarfe 9:30 da kuma ikkilisiya cikin sujada da ƙarfe 11 na safe daidai, sai kuma addu'an yamma wato koyaswa na salon rayuwa almajiranci da ƙarfe 5 daidai. Sauran shirye-shiryenmu suna nan kamar haka. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Zumuntar mata Asabar ƙarfe 7 na safe. Zumuncin matasa wato Youth Fellowship ranar Asabar ƙarfe 6 na yamma. Zumuntar maza ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfijir ƙwaya kowane Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma. Choral Choir kowane ranar Litinin, Alhamis da Juma'a ƙarfe 5:30. ‘Yan nazari littafi mai tsarki ranar Asabar da ƙarfe 3 na yamma. Global Singers ranar Asabar da ƙarfe 4 na yamma. Dakarun addu'o'i wato Prayer Warriors ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma, da kuma malamai Sunday School suna haɗuwa ranar Alhamis da ƙarfe 5 a harabar ikkilisiya. Kofa na nan a buɗe domin haɗa kai, domin duk wanda yake so ya haɗa hannu cikin waɗannan kungiyoyi sai ya ba da kai da duk wanda ya gan zai iya. Ana ƙarfafa 'yan ikkilisiya da su ci gaba da sadaukar da kai don ba da gudunmuwarsu domin kammala aikin gini na church. Idan Allah yana magana da kai, sai ka tura gudunmuwarka cikin wannan asusu GT Bank da aka keɓe. Ubangiji Allah ya saka mana da yin haka. Amin. Wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Don sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube da Facebook. Don yin haka, sai ku neme mu a NDBC sashin Hausa, ku danna mana subscribe, like, share da kuma wannan ne. Jama'a, muna gaban Ubangiji domin yin sujada, sai mu shirya zukatanmu yayin da Allah zai yi magana da mu ta wurin waƙoƙi, addu'o'i, shaidar godiya da abincin ruhaniya. Shekara 2023 shekara mu ce ta ‘yanci. Ku tuna, mu ‘ya'yan Allah ne, muna da haƙƙi da gata na Ubangiji. Mu ba bayi ba ne, ba a tauya hakkinmu, ‘yancinmu ba a tauyawa, mu magadan Allah ne. Na gode, ni ne naku Habila Luka, mu gama sujada lafiya.